Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani saƙo da zarar mun ɗora. Kar ku mance, ku mana liking, ku share, sannan ku mana comment. Rubutaccen Al'amari kashi na 30, kashi na 24. A dawo lafiya, ta ce, sannan ta katse kiran, ta bi wayar da kallo tana jinjina hali irin na Yaya Usman. Shi sam ya fiye zalama daga dukkan alamun shi, ba irin hammanta bane mai haƙuri. Shaƙuwa mai ƙarfi ce take shiga tsakanin Ummu da sabuwar antinta Aisha Aliyu Garkuwa, wanda sukan yi waya sannan suna daɗewa suna chat. Hakan na ɗebewa Ummu kewa, kuma ta samu natsuwa saboda irin rarrashi da shawarwarin da take samu daga gare ta. Sai dai kusan ko da yaushe dukkansu da kuka hirar tasu take ƙarewa, musamman idan Garkuwar ta mata wata tambaya game da rayuwarta ta baya. Ranar ta Asabar Ummu ke faɗawa antina za su tafi Saudiyya don gudanar da aikin hajji ita da Ammi da Yaya Sadiq, kuma za su tafi ne ta International Air, don haka Dubai za su wuce, sannan daga can su dawo ƙasa mai tsarki. Addu'a ta mata sannan suka rabu. Kamar yau aikin hajji ya ƙare, don haka suka ɗunguma sai Dubai, inda za su kwana kafin da safe su wuto gida Najeriya. Wannan ya ba Ummu damar buɗe data ta yi a sa'a antinta tana online. Ta ji daɗin ganinta, saboda haka nan ta ji tana buƙatar su tattauna akan abin da yake damunta. Sallama ta yi mata, bayan sun gaisa sosai ne Ummu ta fara tambaya kamar haka: Anti, don Allah da gaske ne yanzu idan na sake aure shikenan na rabu da Hamma Umar, na rabu da aurensa? Na tashi a matsayin matar Hamma Umar kenan? Tambayar ta ba ta tausayi duk da ta saba da shirman Ummu ɗin. Cikin sigar lallashi da ta saba da yi mata ta ce, Me ne ya kawo wannan tambayar, diya? Shagwaɓewa ce kamar za ta kuka ta ce, Ya Usman ne ya dame ni kan maganar aure, ni kuma gaskiya bana son kowa kuma bana son in zauna da kowa sai Hammana. Anty Aisha, wallahi ina son Hammana, duk duniya yanzu shi nake so. A jiya zuciya ta sauke sannan ta ce, Haba Ummuna, tun kafin ki tafiyar nan muke magana guda ɗaya, kuma kin ga dukkan mu burin mu mu samar maki da farin cikin wannan, shi ya sanya za ki ga kowa na ta burin ki aure, saboda auren shine kaɗai hanyar da za ki sami natsuwa kuma ki samar wa ammanki kwanciyar hankali, don in kin yi auren za ki rage zubar mai da hawaye, kuma ta hanyar auren Usman ne za ki samu farin ciki mai ɗorewa. Ƙanwata, auren Usman shine kwanciyar hankalinki da na iyayenki da kuma na yaronki, ke har ma da na hammanki, Allah ya mai rahama. Amin, ta yi amsa sannan ta ci gaba. Zai kasance cikin farin ciki, kina kula mai da ɗan shi da ƙanin shi, sannan iyayenku su kasance cikin farin ciki kuma su manta da duk abin da ya faru a baya da yafe maki kurakuranki na bijire musu da kika yi a baya. Sannan ta ci gaba da cewa, ki ɗaure zuciyarki, na san dole zaki ji babu daɗi kuma dole akwai ciwo a zuciyarki, amma ki daure ki haƙuri, kin ji ƙanwata, ki yarda da auren Usman. Hannu ta sa ta share ƙwallon da ke zubowa daga idanunta sannan ta fara tafin amsa. To Anti Aisha, insha Allahu zan yi hakan saboda farin cikin hammana da iyayena. Na gode da kulawar ki gare ni. Hakanan daga nan kuma hirar ta koma rarrashi saboda kukan da dukkan su suke yi. Ƙarfe 12 na dare jirgin su ya sauka a filin sauka a tashin jirage na Aminu Kano a cikin birnin Kano. A Tahir Guest Place suka kwana, sannan da safe suka ɗauko hanyar Potiskum. Ya Usman da ya Adam ne suka je ɗauko su, haka suka ɗunguma, misalin ƙarfe 10:08 suka iso gida. Sun samu kowa cikin ƙoshin lafiya. Umar Faruk tun da suka iso ya haye jikin mahaifiyar shi yana ta ba ta labari na abubuwan da suka faru ba ta nan. Haka suka wuni cikin nishaɗi sai bayan sallar isha'i. Ya Usman ya maida Halima da yaranta gida, shi ma Adam ya maida Anti Shuwa da Inna tun da unguwarsu ɗaya. Adam na dawowa ya wuce ɓangaren su don yana buƙatar hutu. Shi ko gogon Ummu daman Allah Allah yake baƙin su tafi.
Ya gana da masoyiyar shi. Tun yana mota ya kira ta a wayarta, tana ɗauka ya ce, "Ki jira ni a falo ne." Bai jira amsar ta ba ya katse kiran. A falo ya same ta tana kwance akan kujera. Yana shiga da sallama ta miƙe zaune ta amsa mai. Kusa da ita ya je ya zauna, ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ƙure ta da kallo cikin tsananin so ya ce, "Gaskiya kin rame baby, dama na yi ta tunanin hakan." Ɗan murmushi ta sannan ta sunkuyar da kai kusa ta ce, "Ya Usman, tun da na je a wuraren ibadan nake tarewa ina yi wa Hamma na addu'a da nema mashi rahama Allah, ko cin abinci bana son fita. Ranar da na ɗan fara gyangyaɗi sai na yi mafarkin Hammana yana nuna min kai, yana ce min in je gare ka, kar in bari ka zub da hawaye." Sai kuma ta yi shiru tana zub da ƙwalla, sai kuma ta ce, "Ya Usman, ka gafarce ni." A hankali ya sake matso ta, ya kamo hannayenta duka biyu ya riƙe da kasalalliyar murya shi ya ce, "Ban taɓa jin ɓacin rai akan duk abin da kike faɗa kin yi ba. Na sha faɗa miki komai kika yi birge ni yake, kuma komai kyau yake miki. Na gode da kulawarki da ga ɗan uwana." Shiru suka yi dukkansu, yana ta matsa hannunta da ke riƙe a hannun shi. Ya katse shirin da cewa, "Fata na yarda da aure na." Sai kuma ya sa hannu ya ɗago fuskar ta tare da cewa, "Kamar kina da magana ko?" Ƙasa ce da kai, murya na rawa, a hankali ta ce, "Ina so." Da sauri ya ce, "Kina son me?" Ido ta lumshe cikin zub da ƙwallon ta ce, "Ina son in ce maka na amince da maganar auren." Kasa ƙarasawa ta yi ta fashe da kuka. Jiki na rawa ya janyo ta jikin shi, ya haɗa ta da ƙirjin shi, ya rungume ta da ƙarfin shi ta yadda har tana jiyo bugawar da zuciyar shi take yi. Ido ya lumshe yana jin wani irin yanayi da bai taɓa ji ba. Hakan ya sa ya kasa daurewa, shi ma ya fara ƙwalla. Kamar ya tuna wani abu ya sa tafin hannun shi ya goge ƙwallon idon shi, ya sake matso ta ya ce, "Yi haƙuri kin ji, kin ga na rasa me zan ce maki don murna, amma dai na san yau matsalata ta ƙare." Sakinta ya yi ya sauka daga kujerar, ya durƙusa ya yi sujada, ya yi wa Allah godiya, sannan ya juyo ya zauna gabanta, ya ɗora kan shi akan cinyarta kamar ƙaramin yaro. Ya sauke raunanar ajiyar zuciya ya ce, "Ina son ki, ina ƙaunar ki." A hankali ta kai hannunta ɗaya kan gashin kanshi, ta cusa yatsunta ciki tana ɗan ture shi. Rintse ido ya yi da ƙarfi yana jin wani irin abu da bai taɓa ji ba kuma ba zai iya kwatantawa ba. Ita ce ta dawo da shi daga halin da yake ciki da cewa, "Na ji daɗin samun Anti Aisha garkuwa, domin koyaushe shawararta irin ta Ammi da ne na ce, kuma in na bi ina jin daɗi." Ɗago kan shi yayi ya ƙure ta da ido, hakan ya sa ta shiru, cikin kunya ta fara wasa da yatsunta. Shi kuwa sake tashi ya zauna gefenta, sannan ya riƙo hannayenta, murya a raunane ya ce, "Na sani my life, na san wannan ya faru da ikon Allah da taimakonta. Haƙiƙa ni dai garkuwa ta yi min rana." Sai kuma ya ɗan fisgo ta cikin tsananin shauƙi ya ce, "In na faɗa miki to ki riƙe mini, in na faɗa miki riƙe mini duk tsanani da wuya za ta sakar miki sona, ki yi riƙo na don Allah kar na ga kin gaji, kin gaji. In dai kika yi haka so zai haɓaka, za mu ga kyan tafiyar." Da shaƙuwa aka samu yarda har so ya sanya muna kama da juna. Shiru tai tana jin salon son ya Usman ɗin ta mai cike da kalamai masu sanyi, gaba ɗaya ya kashe mata jiki, sai ƙara narke mishi take yi. Cikin shauƙi ya talabo fuskarta, ido ya kashe mata tare da kashe murya cikin raɗa ya ce, "Bisa duka alama an yaba mini, kamar na san zan ga kyan yanayi domin kin min halin mutuntawa duk kin gwada mini su. Tunda kin amince na zama mijinki, ni kuwa dole na ƙarfafa so da ƙauna na yi miki riƙon da ba shayi. Gurin zaman aurenmu in kyautata miki domin mu yi zama na faranta wa juna rai." Cikin jin kunya murya can ƙasa ta ce, Ni na ce maka ƙwarai ina so, don haka kar ka fidda rai, kar ka hidda rai. Me kake so ya zama alamar sona a gare ka? Dan akwai sabo a tsakaninmu. In ko yarda ta kake buƙata, to ka sanya a ranka ka samu. Dan kai guda ne da bani da kamar ka, ni da Hammana da Faruk a zukatanmu." Murmushi ya cikin jin daɗi ya ce, "Ummuna, ina da matsala fa, ban sani ba ko za ki iya ɗaukar nauyin yawan buƙata ta. Gaskiya gwara na shaida miki tun yanzu, kar sai mun yi aure ki ce na matsa miki ko na fiye jaraba."
Kuma ko a shar'ance dama in gaya miki kin san irin mijin da zaki aura. Kanta ta sunkuyo cikin jin tsananin kunya, hakan yasa ta kasa magana, sai kai ta gyaɗa mai. Murmushi yayi cikin tsananin jin daɗi ya ce, dole in gwada miki farin ciki na gaskiya. Kin yi, na yaba miki alƙawari. Na yaba miki alƙawari kuma zan riƙe miki wurin zaman auren mu. Wallahi ba zan matsa miki ba, zan saka ki a cikin farin ciki, zuciyarki na cire mata baƙin cikin da duk wani ƙunci, tun da ke ma kin yi min halacci domin kin yi riƙo da amana tun da kin amince da ni. Ido ta limshe cikin sanyi da jin kasala da kalaman Yaya Usman ɗin. A hankali ta ce, lallai shakuwa tana sanya yarda a tsakaninmu tabbas. Idan na ce maka a zuciyata kai na zaɓa, ka gaskata ni ka bani dama. Amma in dai so ne, har gobe Hammana ne kawai nake so a raina. Ya Usman, sai kai haƙuri da ni. Ajiyar zuciya sauke sannan ya kamo hannunta ya tsaida ita cikin mayan so da juyewar idanu ya ce, zan rayu da ke cikin aminci, son da kike yi wa Hammana ma kawai ya wadatar da ni. Ko baki so ni ba matsala, tun ba matsala tunda kin so ɗan uwana, kuma na san ni ma wata rana zaki so ni. Haka suka kasance cikin hirar su ta soyayya, duk da ba komai take ansa mai ba, amma sai da suka raba dare suna hira sai ƙarfe 3:15. Ya raka ta har bakin ƙofar ɗaki ta shiga, yana jin kamar kada su rabu, sannan ya juya ya tafi part ɗinsu. Yana shiga bedroom ɗinsu ya sami Adam ya yi ɗaiɗai a gado yana baccin gajiya. Kasa haƙuri ya yi ya sa hannu ya ɗan bugi kafaɗar shi, da ƙyar ya buɗe ido ya ɗago kai ya ce, ya dai? Zama ya yi kusa da shi akan gadon ya ce, tashi ka sha labari, na ci zaɓe. Dr. Bashir da Mustapha duk sun faɗi. Jam'iyya ta ta kafu ƙarƙashin jam'iyyar Hammana. Na ci albarkacin ɗan uwana, duk da baya raye, amma a sanadin shi nake farin ciki. A'a, don Allah ka bar ni na barci na, ka bar labarin da safe. Adam ya faɗa yana gyara kwanciya. Da sauri shi ko ya riƙo shi ya ƙarasa zaunar da shi yana cewa, gwara ma ka tsaya ka ji wallahi, don ba zan bar ka kai baccin nan ba. Adam da yake son ya ci gaba da bacci ya ce, to menene? Ummu ce ya ce. Shi ko katse ta shi ya yi da cewa, ai dama na sani ko yaushe maganar kenan. Hannu ya sa ya toshe mai baki ya ce, kai ba irin wannan labarin ba ne, yau da bakinta ta ce ta amince da aure na. Congrats, Allah ya sanya alkhairi. Daga haka ya juya ci gaba da baccin shi. Shi ko miƙewa ya je wanka da alwala, ya zo ya yi ta nafilfili da karatun Alƙur'ani har aka kira sallah asuba. Tunda suka fito daga masallaci sallah asuba, Abba ya fahimci da magana a bakin yaron nashi don yana ta bin bayan shi yana sosa kai. Kamo hannun shi yayi suka nufi ɓangaren Abban. Ya zauna a kujera, shi kuma ya zauna ƙasan kujerar ya tanƙwashe ƙafa, sai da suka gaisa sannan ya fara sosa ƙeya kamar mara gaskiya. Haba ɗan Abba, ya aka yi ne? Ai babu wannan ɓoye-ɓoyen tsakanin mu, faɗa min me kake so? Ƙara sunna kai ƙasa yayi yana murza yatsun ƙafar shi cikin sanyi ya ce, dama mun gama magana da Ummu ne shine. Sai kuma ya yi shiru. Dariya Abban yayi mai sauti ya dafa kafaɗar shi ya ce, to shikenan na gane, anjima za mu yi magana da ammanku, sai kuma in sanar da Hajjaju, in ya so idan daɗin ku ya shigo anjima sai mu miƙa musu sadakin su, kaga sai su sama mana rana ko. Bai san lokacin da ya kamo hannun Abban ba yana cewa, na gode, na gode. Sai kuma ya saki hannun yana sosa kai. To je ka azkar ɗinka, je kai azkar ɗinka. To kawai ya ce, ya miƙe a kunyace ya fice. Shi kam Abba mamaki yake don yana raina shekarun Usman, gashi bai da wani girman jiki, amma ya lura yana son aure sosai. Dr. Bashir kuwa yau da wuri ya tashi don zai zo ya yi wa Umman shi sannu da dawowa. A gefen Mustapha ma har da Umman shi suke shirin zuwa yau ɗin zuwa su yi wa Ummu barka da dawowa lafiya. Shi kuwa Usman yana shiga fat ɗinsu a falo ya zauna cikin bacci ya kira Ummu ɗin. Tana kan sallaya, wayar na gefenta. Juyowa ta yi ta ɗan kalli Ami da ke karatu. A hankali ta yi mishi sallama, yana jin muryarta cikin wani irin yanayi ya ce, wash Nur Hayati, bacci nake ji kuma begenki ya hana ni bacci. Gashi ina jin sanyi. Shiru ta yi bata amsa mai ba. A ranta kuwa mamaki Usman ɗin yake bata. Shi kuwa iska ya furza a hankali sannan ya ci gaba da cewa, ina ma an ɗaura mana aure Ummuna.
In samu ɗumin jikinki. Shiru tai, bata ce komai ba, sai dai cike take da kunya. Shi kuwa lumshe ido ya ci gaba da cewa, laisa liyal huzni in kunti ma'i, in kina tare da ni bani shiga ƙunci, amma yanzu na rasa yadda zan yi. Da kaji yanda yake magana ka san bacci ke damun shi, sai faman miƙa yake da hamma. Yana magana cikin shagwaɓa yana maƙale da waya, ya ci gaba da cewa, "Gosh, bacci nake ji Ummu, kuma begenki ya hana ni lumshe ido." A hankali ta buɗe baki cikin sanyi ta hura mai iska a kunnen shi, sannan cikin raɗa ta ce, "Yanzu ina kake?" Ido ya lumshe, sannan cikin shagwaɓa ya ce, "Ina falo." Murmushi ta ɗan yi jin yadda yake magana, sannan a hankali ta ce, "To tashi ka koma bedroom ka kwanta a hankali, sai ka lumshe idonka." Tashi kawai yayi ya nufi bedroom ɗin, yana shiga ya kwanta kan gadon, ya lumshe ido, a hankali ya furta, "Na yi yadda kika ce ɗin." Ɗan murmushi ta kuma yi, shagwaɓar shin tana bata mamaki. A hankali cikin raɗa ta ce, "Gani a gefenka, ga hannunka riƙe, ga hannuna riƙe." Hannu ya sa ya damƙe filon da yake kai, a hankali ya furta, "Ummuna, insha Allahu sana ishu ma'aki ma'ahabba, insha Allah zan rayu da ke tare da soyayya." Jin haka yasa ta fara sauke numfashi tana murmushi tana kuma hura mai iska a kunnen shi. A haka ya fara bacci, ita kuwa ta ci gaba, "Ka yi bacci cikin natsuwa, hannuna na riƙe da naka, kanka yana cin cinyata, hannuna ɗaya na yawo a cikin sumar gashin kanka zuwa kunnenka. Ina son kai bacci, kada ya saka ka ciwon kai." Shirin da ta ji da kuma jiyo saukar numfashin shi a hankali yasa ta kira shi ta tabbatar da ya yi bacci, don jin bai amsa kiran da ta yi mashi ba. Haka yasa ta katse wayar ta kwanta cike da tunani har bacci ya ɗauke ta. Gari na ƙarasa wayewa Ammi ta zo ta tashe ta don ta yi breakfast. Sai da ta yi wanka ta yi kwalliya sannan ta je ta gaida Nene. Bayan sun gaisa ne ta ce, "Ga abincin Usman can, ki ɗauka ki kai mishi." Amsa ta sannan ta juya ta je ta haɗa mai komai a kan tire. Ta ɗauka ta fita, hannunta riƙe da hannun Faruk. A ɓangaren Usman ma yana tashi ya shige ya wanka. Ya shirya tsaf, ya feshe jikin shi da turare. Turaren Hogo mai ƙamshi. Yana fitowa falo kunnuwan shi suka jiye mai abin da ya fi son ji. Sallamar da ta yi ya amsa, sannan ya buɗe hannuwan shi ya ɗan tsuguno da fara'a fuskar shi ya ce, "Come on, daddy boy." Da gudu Faruk ya je ya faɗa jikin shi, shi ma ya maida hannun shi ya rufe, sannan ya ɗaga shi sama yana kissing ɗin shi ta ko'ina cikin ƙauna. Shi ma ya kissing ɗin shi a kumatu. Shi cikin gwarancin shi ya ce, "Ana abbuka abbi." Dariya yana sauke shi ƙasa yana wasa, yana ya sa hannu yana lakace mai hanci ya ce, "Ana ubbuka ya bunayya." Wucewa ya ce ya haye ya wucewa ya haye kujera ya ɗau remote ɗin TV ya fara wasa. Shi kuwa dawowa da kallon shi yayi kan Ummu da ke ƙoƙarin ajiye tiren a tsakar falon, ya zuba mata manyan idanun shi. Tana ajiyewa ta sami guri a ƙasan a tsakiyar kafet ta zauna, sannan ta kalle shi ta ɗan yi murmushin yadda ta ga ya ƙure ta da ido. Da kai ta yi mai alama ya zo ya zauna. Aiko kamar raƙumi da akala ya taho da hannu ta nuna mai inda zai zauna ɗin. Sai da ta sa hannu ta ɗau plate ta fara zuba mai abinci, sannan ta ɗan kalle shi cikin sanyin murya ta ce, "Ka tashi lafiya?" Shi ma lumshe idanu ya sannan ya buɗe su ya nuna ta da wani irin kallo, murya can ƙasa ya ce, "Ina fa lafiya Ummu na, bayan a bacci ma zuwa kike yi. Kika yi ta jagwalgwala ni, duk kin tumurmushe ni, kin sa ni cikin wani yanayi." Ya ƙarashe maganar yana kashe mata ido ɗaya da ɗan ɗaga mata girarsa. Kunya sosai maganar shi ta sakar mata. Sunkuyar da kai ta aje mai abincin dati da ta haɗa mai a gaban shi ta ce, "Ka cinye duka sai in baka kyauta." Dan ɗago kai ya ce, "Kefa?" Kai kawai ta girgiza mai alama a'a. Kallon ta ya cikin sigar so da ƙauna, ya sa hannu ya ɗauko ɗaya cup ɗin ya haɗa tea mai kauri, sannan ya ɗan kurɓa cup ɗin ya miƙa mata. A hankali ya furta, "Ki shanye, ba zafi sosai." Karɓa ce tana kallon idon shi, shi ko lips ɗinta da suka sha jan baki sai sheƙi suke yi ya ƙurawa ido. A hankali ya ce, "Wannan jan bakin da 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 hali zan tsotse shi don ya rufe min pink lips ɗinki nan masu kyawun gani. Baki ta ɗan tsuke tana ɗan yi mishi kallon ƙasa-ƙasa. Bai jira ta magana ba ya ce, "Ilam ilam hubbuki hubban azim. Ki sani ina son ki so na haƙiƙa. Ban san wane irin murna zan yi ba idan aka ɗaura mana aure. Ban san wane irin so nake yi miki ba ummuna. Anti faqat fi hayati, ke kaɗai ce a rayuwata." Zan ɗago kai ta yi ta ce, Kamar cewa na yi ka ci abinci ko? Sannan ta tsaya ka tsaya surutu, ni kuma na fi so in ga ka ci abincin sannan ka sha maganin ka." Karya wuya ya ɗanyi cikin wani sabon salon shauƙi ya ce, "A hubbi, zan ci, amma kin ga wannan kallon." Sai kuma ya haɗiye maganar da ya yi niyyar furtawan. Sannan ya ja plate ɗin ya fara cin abincin cikin natsuwa. Faruk da ke ta tsalle akan kujera ne ya suɓuce kamar zai faɗo. Da sauri suka tashi dukkansu suka yi gunshi, hannun kowanne ya kai don riƙo shi. Aiko hannunsu ya haɗe wuri guda gun ɗaukan Faruk ɗin. Shi ko Usman haɗe hannunta da na Faruk ɗin ya yi ya riƙe yana murzawa a hankali, ita ko ƙasa ta da kanta. Sun daɗe a haka sannan suka koma suka zauna. A ya ƙarasa cin abincin, ita ko ta tattare kayan ta ɗauka suka fita. Suna fita suka hango Dr. Bashir ya fito daga motar shi. Cikin gida Ummu ta shige ɓangaren Nene, shi kuma Usman ya ƙarasa gun shi riƙe da hannun Faruk ɗin. Suka gaisa, ya tsuguna ya kamo hannun Faruk ya ɗauke shi. Usman ne ya mai jagora har falo baƙi ya zauna yana wasa da Faruk, shi kuma ya juya ya fito. Yana fitowa ya ci karo da Abba na shirin shiga falon. Ɗan rusunawa ya ce, "Sannu da fitowa, Abba." Kallon shi ya ce, "Dokta na ciki ko?" "Eh," ya ce, sannan ya sake cewa, "To ka jira ni a falon Hajjaju, za mu je gidan Daddy in na fito." To da to ya ce, ya amsa ya wuce falon Hajjajin. Shi ko Abba da sallama ya shiga falon, suka gaisa cikin girmamawa. A hankali Abba ya yi wa Dr. Bashir bayani, sannan ya bashi haƙuri akan abin da ya faru da kuma nuna mai jin daɗin shi akan yadda ya nuna soyayyar shi ga Ummu da kuma burin kulawa da Faruk. Shi ko dokta har zuciyar shi ya ji daɗin yadda Abban ya mai bayanin, ya kuma yi addu'ar alkhairi. Har zuciyar shi yake jin ya haƙura da ita kuma zai ci gaba da kulawa da ɗan su Faruk. Da haka suka yi sallama ya fita ya tafi. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba idan Allah ya ba mu iko. Ni Mama.